Qur'ani aka ce shi dan aljanna ne.
Shi ma Muhammadu me aka ce?
Na'am, karanta mu.
أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا.
Hallelujah. Kwarai, kul bal millata Ibrahima.
وما كان من المشركين.
Wato shi ma an ɗora shi ne akan hanyar nan ta Annabi Ibrahim. Annabi Muhammadu bai rubuta Qur'ani ba. Ku gaya wa dukkan duniya ni Reverend Sheikh.
كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون.
Haka ne. Na'am. Bayan haka, wa ma kunta ladaihim iz yalquna aqlamahum.
كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم.
أيهم. Na'am. Wa ma
وما كنت لديهم إذ يختصمون.
Saboda haka nahnu naqus
To kun ga yanzu wannan fasto ne hadda aramansa yake karanta Ƙur'ani, ake jan ayar, ana ɓata ayar, ana karya ayar, ana zagin Allah, yana mata fasarar da ya ga dama. Amma hankalin Masussuka bai taɓa tashi akan wannan ba. Ba mu taɓa ji Masussuka ya fito ya ce Fasto Yusuf ya daina karanta Ƙur'ani, ba ruwan shi da Ƙur'ani ba, tare da Masussuka yana yawan cewa shi ne ma yake ba mu Ƙur'ani kariya, shi ɗan Ƙur'ani ne. Fasto ne nan da aramansa suke raga-raga da Ƙur'ani, suke ɓata karatun, suke ɓata fasara, amma hankalinsa bai taɓa tashi ba. Inda hankalinsa zai tashi shine Baban Chinedu da Adam Ashaka suna jan Bible suna fassarawa, shi a nan ne hankalinsa ya tashi.
Zan ba da notice ga masu ƙaryar sunan nan, masu tahiya coci da sunan da'awa, suna zuwa suna ɗaukar Bible suna karantawa cikin coci, wanda suke tsokano mana nan gaba su ma Kiristoci za su ɗauko Ƙur'ani su shigo masallaci su fassara shi yadda suka ga dama in ba ta kama wannan abun burki ba.
Tun kafin Baban Chinedu ya fara yin wa'azi da Bible, tun kafin Adam Ashaka ya fara wa'azi da Bible, wa'annan fastocin su Fasto Yusuf suke raga-raga da Ƙur'ani. Masussuka yana ji, yana ji, amma bai taɓa magana ba, bai taɓa jan kunnensu ba, bai taɓa kare Ƙur'anin da yake ƙaryar cewa yana gadara shi mai Ƙur'ani ne. Sai da yau wasu bayan Allah suka sacrifice ɗin rayuwarsu suna karanta Bible, suna tsaye da hujja, ba zagi ba duka, yanzu ne hankalinka zai tashi. Kuma har yanzu akwai musulmin da yake ɗaukan wannan cewa wannan mutumin musulunci yake yi har yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ina ba su shawara maza, wallahi tallahi su nemi sana'a. Tsabar rishin son sana'a ne shi yasa mutum zai ƙirƙiri wani shiri. Da haka duk wanda ya san yana da wani abun yi, in an samu kai da tsohon ɗan sanda ne ka koma wannan abun, koma ka je ka nemi aikin ɗan sanda ka. A kai tsohon ɗan rawa ne ka koma wannan abun, koma harkar rawarka.
To kaga yanzu ya fi so Baban Chinedu ya koma rawa da ya ci gaba da wa'azi yana kiran waɗanda ba musulmai ba zuwa ga musulunci, saboda Masussuka baya so a ringa musulunta, baya so a ringa shiga musulunci. Ya fi so Baban Chinedu ya koma rawarsa, domin in yana rawa ai ba wanda zai musulunta. Da shi baya son wani aikin domin suna rusa aikin da yake yi ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zama ɗaya zan yi in rusa shi.
Gaskiya ne.
Don ƙarya ce, ba wani abu bane, ƙarya ce. Kuma shi in baka da iko na kai wannan abun, wa ya ce maka dole? Yanzu ba zamanin social media bane? Ka zanna mana kai sai kai posting da Kiristocin da Musulmi kowa ya gani. Duk wata gaskiya da ka sani zanna mana ka karanta ta sai ai posting kowa ya gani. Me sai ka ta yawo a hasko ka kana ƙetare kogi wani wuri, kana ƙetare ruwa wani wuri, ka naɗe kafar wando haka, a ce kai suna jihadi, suna ƙoƙari, ga sanan suna ta musulunta da Kiristoci. Ƙarya kuke.
Kaga yanzu nan Qur'ani ya ƙaryata. Allah ne ya ce wa Annabi Musa, "Izhab ila fir'auna innahu tagha." A gaba ya ce, "Izhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha." Allah ne ya ce wa Annabi Musa a Qur'ani, ya ce ku tafi inda Fir'auna yake, ku je ku gaya masa Allah, ku je ku mai wa'azi. Ai Qur'ani ne ya ce a tafi wajen waɗanda ba musulmai ba, a je a yi musu wa'azi. Qur'ani ne ce haka. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. Allah ya ce sai wani mai wa'azi, wani mutum ya zo daga waje mai nisa, daga birni mai nisa, daga nesa, ya zo ya ce wa mutanensa, "Ittabi'ul mursalin, ku bi wayannan manzannin, ku bi Allah." Daga nesa ya zo, zuwa yayi daga gari mai nisa.
Daga birnin can can ƙarshe ya taso ya zo, ba zama ba ya yi, ya ce akwai social media. Kuma sannan social media ko ina ne har yanzu wanda yake daji yake yawo tsirara, bai ma san waye gwamna ba, bai ma san waye shugaban ƙasa ba, har yanzu shi yake da wayar da zai buɗe media ya kalli wa'azi. Eh, duk Qur'ani nan da ya ringa ba mu labarin annabawa sun yi tafiya, walamma tawajjaha tilqa Madyana qala asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil, walamma warada ma'a Madyana wajada alaihi ummatan minan nasi yasqun wa wajada min dunihim ra'atayn tazudan qala ma khatbukuma qala la nasqi hatta yusdira ri'a. Annabi Musa ya tashi daga nan ya koma can wani waje. Allah ya gaya mana shi kawai yawo ya tafi ko wa'azi ya je yi? Shin dama tafiya wajen wani wanda ba musulmi ba ka yi masa wa'azi ba kyau, tunda ana musuluntar da yan uwanka wayanda baka so? Allah zai tona maka asiri wallahi.
Suna zuwa har coci su tadda ku cikin cocin ku, su ɗauko Bible su yi mashi fassarar da suka ga dama, da niyyar suna so su canza ku daga Kiristanci zuwa Musulunci ta hanyar cin mutunci shiga cikin wannan abun. Ya saba ma abubuwa guda uku. Farko, ya saba ma tsarin Musulunci, ce man ɗaya. Ya saba ma tsarin constitution din.
Idan ɗaukan Bible a karanta laifi ne, me yasa baka ce su wa'annan fastocin sun yi laifi ba da suke karanta Qur'ani? Sannan kai me yasa kake ɗaukan hadisai, hadisan da baka yi imani da su ba, kake ɗaukan Sahih Bukhari, Muslim, Tirmidhi da sauransu, kake buɗe su, kake karanta su, kake musu fasarar gatari, kake jujjuya su yanda ka dama? Me yasa kake yi? Idan dai ɗaukan littafin wani a karanta laifi ne, kamar yadda ka ce a daina ɗaukan Bible, tare da su ma suna ɗaukan Ƙur'ani, Ƙur'anin da har kana cewa kai kana gadara kai mai Ƙur'ani ne, kai me yasa kake ɗaukan hadisai da baka yi imani da su ba, waɗanda ba littafin ka ba ne? Me yasa kake yi? Wallahi ina tausayin duk mutumin da yake ɗaukan wannan mutumin a matsayin inda zai koyi addini. Wallahi kada ƙiyayyar ku da 'yan Izala, kada ƙiyayyar ku da wasu 'yan Izala ta sa ka rabu da addininka. Wannan mutumin ya ruɗe ka, ya raba ka da addininka. Na rantse da Allah za ka yi da dama duk rigimar da za ka yi, ka yi da 'yan izalanka, amma kar ka kuskura wannan mutumin ya raba ka da addininka saboda ƙiyayya. Allah ya sawaƙe. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.